Malam, idan na sa tsinke a haƙorina ina sakace, ko kuma na ci wani nama ko wani abu, in ina sakace daga na sakwato sai in ga jini. Malam, idan na zo ina buroshi ko ina asuwaki, duk lokacin da na zuba ruwa a bakina na zubar sai in ga jini. Malam, tsakankanin haƙorana sai in ji wani ƙaiƙayi mai daɗi, ko kuma dadashi na nan sai in ɗan danna, in na danna sai in ji wani ɗan daɗi da zafi. Shi ake kira da amosani, wanda amosani yana saukowa har ga haƙora ga dadashi. A'a, wannan shi kuma haƙorin ne zai yi kogo. Idan haƙorin nan ya yi kogo, duk inda wani zaƙi ya shiga ko wani yaji ya shiga, mutum ya dingirkewa kenan, yana mai kuɗa, yana mai ciwo na ba gaira ba dalili. Abu biyu ne. Wannan maganin da zamu bada zai yi amfani ga, wato za mu iya cewa haƙori mai kogo, kuma zai iya amfani ga haƙori mai kuɗa wanda bai kogo ba, wanda sai dai ya riƙa tsatsar da jini ko kuma ya riƙa ƙaiƙayi. Dukkansu matsala ce ta sanyi, wanda amosani yana ɗaya daga cikin 'yan gidan sanyi. Abu biyu ne rak za a yi amfani da shi ga wanda suke fama da wannan matsala. Za mu ɗauki na farko, wanda yake da haƙori mai kogo. Idan kana da haƙori mai kogo, akwai magana biyu. Na farko, idan ya raurane, kogon ya yi zurfi sosai, kuma shi kanshi haƙorin ya kakkarye ko kuma yana rawa, to almuhim mafi sauƙi shine cire shi, shine mafi a'ala. Amma a yayi kogo amma yana nan a jikin dadashi gam, ba inda ya tafi, to wani lokaci akan yi ciko, wanda wannan cikon zai ƙara ƙarfafa haƙorin kuma ba abin da zai same shi. To sai dai wani kogon bai zurfi ba, sama sama ne. To koma dai me da mai zurfin da wanda ba mai zurfin ba, ku haɗa waɗannan abubuwa guda biyu a riƙa sawa a ciki. Sai dai akwai zafi, amma dama kuma ko mai ciyata ai sai ya yanka, mai allura sai ya tsira, amma kuma magani ne. Me za ku samu? Shine garin ararraɓi. Ararraɓi garin shi, ka je kasuwa duk inda ake sai da itatuwa na magani, ka ce kana son garin ararraɓi, sai ka samu ɗan kaɗan, kai ka ɗan ebo da ‘yan yatsunka haka sai ka zuba. Sai ka samu garin jar kanwa, kowace irin kanwa, ba dole sai ja ba, ita ma ‘yar kaɗan haka, sai ka haɗa sai ka yamutsa, sai ka ɗan sa ruwa sai ka yamutsa. To wannan garin shi za ka ɗiba sai ka haya a cikin wannan ramin. In akwai auduga sai ka ɗan ƙwallo sai ka sa sai ka tauna. Ana son aƙalla minti 15 zuwa 20. Za ka ji zafi, amma duk yadda haƙorin yake ciwo, insha Allah a cikin waɗannan 'yan mintunan in Allah da za a nemi wato wannan ciwon haƙorin a adin. Haka suka ce za ka ci gaba da yi tsawon sati 2, in Allah da za ka rabu da shi. Sai mu dawo ga wanda kuma su haƙorin yake fitar da jini, yake ƙaiƙayi, amma ba rawa yake ba, ba kuma a kogo ba. Suka ce wannan makilin da kake wanke baki da shi, to shi zaka za a brush, sai kuma aƙalla aibo wannan garin na ararraɓi sai ka barbaɗa, amma ba da jan kanwa ba, a'a, garin ararraɓi, sai zamanto maka kullum zaka riƙa wanke baki da shi. Insha Allah kuka haɗa wannan za ku yi mana addu'a. Tsoho na yi, mata na yi, maza na yi, ana ma yara. Allah ya sa mu dace.